الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Saboda lokaci da kuma yadda aka yi, na bawa jagororin wannan zama haƙuri na zuwa da nai a makare, kuma ina so in dora akan already established existing protocols. Abinda kawai nake so in magana, shugabana, chairman ɗin ƙaramar hukumar Gwale, ba zan iya magana ta in ce kai ko ta wuce ba tun dai kana waje. Haka kuma shi wanda ya haɗa wannan abin alkhairi, MD, da kuma musamman mamana tana wajen, mamana ina gaisuwa. Ina so magana ne a ɗaya zuwa biyu a kan ɗan uwana matasa. Gaskiyar magana ita ce, matasa, sai mun yadda muna cikin ƙalubale ba ƙarami ba. Ƙalubalen nan, duk da yanayi da aka samu kai a ƙasa, amma aikin yi, karatu da dukkanin wata al'amari na saita rayuwa, a nan matasa suke samun rauni da yawa. Kuma an samu ƙarancin mutanen da suke ƙoƙarin su ga matasa 'yan uwana sun fito daga irin wannan matsalolin. So samun mutane da suka yi irin wannan da kuma samun kanka a cikin mutanen da suka rabauta da irin wannan aikin alheri ba ƙaramin ni'ima ba ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ina kiran ku, ina amfani da wannan dama sanar da ku cewa duk abin da ka sani alkhairi a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne abin da ake fara nema, duk kankantar abin da ka samu, ko ba abin da za ka iya fara da ƙarami ba. In fact, a duk karatun da ne a ɓangaren kasuwanci ne, startups, new venture management, entrepreneurial firms da sauransu, duk wani babban business da ka sani a duniya da kaɗan da kaɗan ya fara, kuma majority su wasu ma faɗuwa su ne. Kowa ya sani Lemo 7 Up, ya yi na ɗaya, ya yi na biyu, sai a na bakwai sannan ya zama successful. Yanzu muna magana irin su KFC, lokacin da suke ɗan soyawa ake tafiya talle yake yi a titi da sauran abubuwa. Yanzu duk duniya shekara 100 da wani abu har yanzu kuma yanzu ma murna kake yi ka je ka zauna ka ce ka je KFC ka ci abinci ko ka yi taro. Haka manyan ƙasashe, haka manyan abubuwa, abubuwan automobile irin su Henry Ford. A cikin gari idan kana tambaya, ka je ka tambayi iyayenmu da kakanninmu na cikin garin Kano, musamman mu yan karamar hukumar Gwale da Allah ya azurta mu da manyan attajirai, ka je ka ji tarihin rayuwarsu ne da suka fara. Akwai wata hira da muka taɓa yi da ɗaya daga cikin iyayenmu, Alhaji Salisu Sambajo, da yana faɗar challenges ɗinsu da abubuwan da lokacin ma da sun gama tara kuɗin aka zo aka sace musu da sauran abubuwa, sai kai kuka kana ji. Babban tasirin abin shi ne, hajiya, alhaji, yan uwa, ɗan uwa, wannan abin da ka samu na trading, ya za a yi ka ga ka amfana da shi, ka mai da shi sana'a da zai riƙe maka mutuncinka, ka taimaki kanka, ka taimaki waɗanda suke da alaƙa da kai da mutanen da kake rayuwa cikin su. Waɗanda suka samu jari, kan ki raina abin da kika samu, ba abu ne da ki sai data kwana 2 ya ƙare ba. Me zaki da shi da zai amfane ki, ya amfani waɗanda suke tare da ke, zai amfani community da kika fito daga ciki? Tabbas idan duk mun yi wannan, mun dage, mun yi abin da ya kamata, za a samu sauƙi a cikin halin da muke ciki na rayuwa. Amma idan duk abin da ka samu burinka kawai ka kashe shi, ko kuma ka nuna kai ka isa yau, ka ƙoƙari ya tafi, to insha Allah in an baka mai yawa ma ba za ka yi amfani da shi ba. Kuma Bahaushe ya ce maraina kaɗan ɓarawo. Da kaɗan da kaɗan ake yin kowane abu. In dai ka yi, Allah zai samu albarka a ciki. Ina roƙon Allah Subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin wannan tallafi da kuka samu. Ina roƙon Allah Subhanahu wataala, shi ma wanda ya ɗau wannan nauyin abun, Allah ya ƙara arzikinsa, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya sa ya ci gaba da yi, ya ci gaba da yi, ya ci gaba da yi waɗannan abubuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.